Allah, an ce ana so a dinga karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. To da wane lokaci ya kamata a dinga karantawa? Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Idan aka ce ranar Juma'a, shine daga hudowar alfijir kafin faduwar rana. Tsakanin wannan lokaci shine ranar Juma'a. Da haka ko daga bayan sallar asuba ka karanta, ko bayan sallar ita Juma'ar, ko kafinta, ko bayan sallar la'asar, duk waɗannan lokutan duk suna cikin ranar Juma'a. Amma dai kar ka bari rana ta faɗi. In rana ta faɗi, to an fita daga ranar Juma'a. Kuma kar ka karanta kafin alfijir ya keto. In ka karanta kafin alfijir ya keto, to baka karanta ranar Juma'a ba, wannan sai dai daren Juma'a kenan. To sannan ina so in yi mana nasiha akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, abin da yake faruwa musamman ta ɓangaren iyayenmu alarammomi, makarantan Alƙur'ani, waɗanda musamman suke karatu irin na tsangaya, musamman abubuwan da suke faruwa a lokuta na musaffa. Za ka ga abubuwa waɗanda suke sun ci karo da ladabi, sun ci karo da natsuwa, sun ci karo da mutuntawa game da Alƙur'ani. Lallai makarancin Alƙur'ani mutum ne mai ƙima, mai daraja, kamar yadda kuma karatun Alƙur'ani gagarumar ibada ce. Saboda girman makarancin Alƙur'ani da girmar ibadar da yake ta karatun Ƙur'ani, ba wai shi ba, wanda yake kusa da shi ma aka ce ya kasance cikin natsuwa a lokacin da yake wannan aiki nasa. Ba wai shi mai karatun ba fa. Yanzu da za ka zo ka zauna kusa da mutum yana karatun Alƙur'ani, to dole sai ka zama cikin natsuwa, dole sai ka zama cikin kamala, amma ba za ka kasance cikin hauragiya da hayaniya ba. In kwa kai haka, to Allah kake wa laifi. To ina kuma ga wanda shi shi yake karatun Alƙur'ani? Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." In ana karatun Qur'ani, ba wai fa mai karatun ba, kai wanda kake kusa da shi ko kake ji, ka kasa kunne ka saurara dan ka samu rahama. Abinda wannan yake nufi, da za a rinka karatun Qur'ani kana wajen kana hauragiya, kana hayaniya, to ba za ka samu rahama ba. Kuma cewa ba za ka samu rahama ba ya nuna me kishiyarta za ka samu, domin mutum ɗayan biyu yake kasancewa, ba na uku. In dai baka cikin rahama, kana cikin me? Azaba. In dai baka abin da Allah yake so, to kana yin abin da me baya so. To wannan fa wanda yake maƙautaka da mai karatun Qur'ani kenan, ina kuma ga shi mai karatun Qur'ani? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana halaye na mutanen ƙwarai, yadda Qur'ani yake ratsa su, yadda yake shiga jikinsu, har in ana karanta shi saboda natsuwa sukan fashe da kuka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Annabi yana karantar da su Alƙur'ani, sukan natsu natsuwar da tsuntsu mai tsoro, duk da tsoronsa, yakan zo ya sauka a kansu tsammaninsa duwatsu ne. Kun san a cikin tsuntsaye akwai masu tsoro wanda motsi kaɗan zai sa su tashi. To irin waɗannan tsuntsayen, idan Annabi yana karantar da sahabbai Ƙur'ani, natsuwar da suke su tsayar da kansu cak, har irin waɗannan tsuntsayen duk da tsoronsu sai su ɗauka cewa duwatsu ne, ba ma mutane ba ne. Sai irin wannan tsuntsun wani lokaci ya zo ya sauka a kansu. Wannan ita ce natsuwar da ake so mu kasance tare da ita. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adhqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adhqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. A wata ayar ya ce: idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. To amma a yau zaka ga alaramma ko gardi ko ɗaya daga cikin makarantan Ƙur'ani da irin tsari da salo namu na tsangaya, ana karatun babu natsuwa, babu kamala, sai ka kasa bambance gangi ake masa ko karatun Ƙur'ani yake yi, domin babu bambanci tsakaninsa da wanda ake kaɗawa gangi yake kirari.
Ana maganganu na rashin natsuwa, ana buɗe hannu, ana wani ihu, ana kaza. Wannan bai dace da Alƙur'ani ba, gaskiya gaskiya. Shi yasa malamai suka ce rubba qari'il qur'an wal qur'anu yal'anhu. Yau sau da dama wani yana karatun Qur'ani amma Qur'anin yana tsine masa, yana alawadaranka. To mu guje kar mu shiga cikin waɗanda muke karatun Qur'ani, Qur'ani yana tsine mana. Mu zama cikin nutsuwa, muna karanta littafi ne mai nutsuwa, mai sa natsuwa, ya kamata a gan mu da natsuwa. To wannan shine nasiha ta ta farko tare da girmamawa. Nasiha ta ta biyu ga duk wanda suke bibiyar social media a 'yan kwanakin nan, na lura da wani abu. Kila daga sati 2 3 baya za ku ga wani shedanci da ya fito wanda mata suke a gidan biki da sunan ƙauyawa dai. Sai kaga 'yan mata wani lokaci abin tun 'yan mata ne suke, yanzu iyayen mata sun fara yi. Domin wasu da ka gansu ka san waɗannan ba 'yan mata ba ne, iyayen mata ne. Sai su sanya atamfofi, su sa baƙaƙen kaya matsatsu, su ta rawa ta rashin mutunci, kuma wai 'ya'yan musulmi, kuma wai a wajen biki. To wallahi matsalar da kuke kuka da ita ku mata ta auratayya ba ku sani ba, ire-iren waɗannan abubuwa kuke tono fushin Ubangiji. Allah ya ‘yanta ki da ƙyar kin samu kin shiga, kuma ki masa wannan rashin mutunci, kuma ki ɗauka zai baki ki zauna lafiya da mijin? Shi yasa da yawa sai kaga wata da ta je zaman gidan auren yaƙi, wata kuma bata san anan ta je ta fusato Allah ba, ta zo duk samarin suka gudu suka batta. Sai a fara cewa aljani ya aure ta, aljani kaza. Fusata Allah Maɗaukakin sarki yana jawo mutum ya shiga mummunan hali bai sani ba, musamman fusatawa irin ta gangan, ta tsokana. Duk ɗan adam mai laifi ne, amma yau sau da dama mukan yi laifin da ba mu san ma laifi ba ne, to wannan yana da sauƙi. Amma mu san abu laifi ne kuma mu je mu yi, to ba ma yin ba kuma mu ɗauka mu yaɗa a duniya, wannan tsokano fushin Allah ne ba kaɗan ba. Daka iyaye waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin su kula da 'ya'yansu game da irin wannan abin su sa musu ido ƙwarai da gaske, su ma Allah zai tambaye su. Haka su waɗanda ake yin bukukuwan a gidajensu, lallai su rinka kulawa da wani irin event ake yi a yayin bukukuwa a gidajensu. Domin wallahi wannan abu zai iya jawo mana baki ɗayan mu fushin Allah da mawuyacin yanayi sama da wanda muke ciki a yau. Bayyanar da fasikanci, bayyanar da tsaraici, bayyanar da rashin mutunci a cikin al'umma. Inda a ce iku iku za ku yi wannan mata da sunan biki, ba wani namiji a cikin ku sai ku, ba laifi. Amma me yasa sai kun gayyato maza? Me yasa kuma sai kun ɗauka? Me yasa kuma sai kun ɗora a social media duk duniya ta gani? Wannan ba burgewa bane ba, wannan ba mutunci bane ba, wannan saɓon Ubangiji ne ƙarara. To sannan irin wannan lokaci kuma da irin waɗannan abubuwa na baɗala suke daɗa fitowa, kuma wani abin da zai sa ka kuka in kana da hankali da tunani. Kuma a lokacin Hizba take fitar da sanarwa cewa Hizba ta daina kame, wai Hizba yanzu ta koma rarrashi, nasiha da gyara kayanka. A irin wannan yanayin ai ba lokacin da ya kamata Hizba su yi kame, su ƙara kame sama da irin wannan lokacin. Da haka muna kira ga mai girma kwamandan Hizba da ita kanta gwamnatin da ita ce Allah ya ɗora wa nauyin gabaki ɗaya, mu sani cewa irin waɗannan al'amura sai an dage musu da gaske. Kun fi mu sani, ba sabon abu za mu gaya muku ba. Amma in akwai wani abu da ya sa Hizba za ta daina kame, to lallai wannan abin ya kamata a duba shi, menene shi? Allah Maɗaukakin sarki yana riƙe mu, yana tausaya mana, yana sauƙaƙa mana al'amura duk da yanayin da muke ciki, da umarni da kyakkyawa da hani da biran mummuna da ake samun masu yin sa a cikinmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihuna. Allah ba zai taɓa yi wa al'umma rubdugun bala'i kan mai uwa da wabi ba in dai a cikinta akwai masu cewa a gyara. Duk bala'i Allah sai ya rinka ɗaga ƙafa yana saurarawa. To haka nan manzo Allah ya gaya mana la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu ayya ummakum bi azab thumma tad'unahu fala yastajiba lakum.
Ko dai ku rinka umarni da kyakkyawa kuna hani ga biran aikata mummuna, ko ya kusata ku kai gejin da za ku Allah zai rufe muku ƙofar sama, duk addu'a ku ta daina wuce sama, ku yi ta roƙo Allah ya ƙi karɓawa, sannan ya game ku da azaba kan mai uwa da wabi. Da haka muna rarrashin kwamandan Hizba da hukumar Hizba da kuma mai girma gwamnan Kano, lallai a duba wannan al'amari. Lallai al'umma tana buƙatar umarni da kyakkyawa da kuma hani ga biran mummuna. Lallai gwamnati ta yi duk wanda take iyawa wajen ta ɗaure wa masu umarni da kyakkyawa da hani ga biran aikata mummuna gindi. In dai gwamnati ba za ta iya hana barna ba, to ta yi iya abin da take iyawa na rage wa barnan nan kaifi da tasiri. Kuma haƙƙi ne akan kowannenmu, tun daga kan mataki na gidaje, na iyaye da na unguwanni, kowa gwargwadon iko da damar da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Allah ka game mu da alkhairi, ka nesanta mu da dukkan sharri. Allah Maɗaukakin sarki, ka fahimtar da mu gaskiya, ka ba mu ikon aiki da ita, ka fahimtar da mu abin da yake kuskure, Allah ka ba mu ikon nesantarsa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannuwansu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.